Alaikum. Mai kallo, wannan shine darasinmu na wannan sati din a mental maths. Sati da ya gabata mun koyi breaking of numbers. Yau kuma in Allah ya yarda za mu koyi ci gaba da koyansa. Mun koyi addition and multiplication sati da ya gabata. Yau za mu koyi subtraction and division a wannan sati din. Muna da example guda biyu, ga nan na minus, ma'ana subtraction, ga kuma na division, wannan rabawa, wannan kuma ɗebewa. Muka ce muna koyon breaking of numbers. Na baka number ka kacancana ta, sai ka yi aiki da ake so ka yi, hakan zai ma sauƙi. Sai mu ce 93, wannan 90 ne da uku. Sai mu ce equals to 90 plus 3, 93. Wannan kuma 16 ce, 16. Ana da 16 mu. Mai kallo zai ga na saka minus a tsakanin su biyu ɗin. Ka kalle ta a matsayin ana bin ka bashi ne 16, sai ka raba ta 10 da kuma shida a matsayin bashi. Mataki na gaba za mu zo mu sauƙaƙa shi dangane da haka. Bayan mun yi haka, mai kallo zai tuna muka ce easy number suna da sauƙi, ka ajiye zero ka na wucin gadi. Sai mu ce 9 minus 10, 9, 90 minus, sorry, plus 90 minus 10. Easy numbers ne, mu haɗa su. 90 minus 10, mu haɗa easy numbers a guri ɗaya. Saura mana plus 3 ɗinmu, ga shi nan, ga kuma minus 6 ɗinmu. To, waɗannan easy numbers ne. Sai mu ce 9 minus 1, a cikin tara a cire ɗaya, za mu samu takwas. Sai mu saka takwas ɗinmu, zero mu da muka ajiye na wucin gadi sai mu dawo da shi. Mun dawo da zero mu, sai mu tara da uku mu, plus 3 minus 6. To, 3 minus 6 zai baka wahala, babu matsala, sai mu tara 83 mu, mu ajiye shi a gefe. Sannan sai mu ɗebe shidan mu daga baya. Sai mu ce equals to 80 plus 3, 80 a tara da uku, 81, da biyu, 83. Sai mu ce muna da 83, wannan kenan mun tara shi, minus 6. A cikin 83 ka cire shida. To, mun sani a cikin shida akwai uku guda biyu, shikenan mun cire ukun nan mun ajiye ta a gefe, muna da 80. A cikin 80 yanzu na zama ƙara uku mun da koma shida, sai mu ce ɗaya, biyu, uku. Ga uku mutum da muka ajiye, mun samu shida, zai zama to muna da 77. Idan hakan zai bawa mai kallo wahala, za mu zo da wata hanya a darasin da zai zo shi, shine compensation, shi ma under mental maths. Sai mu ce equals to 77. In aka baka tambaya haka ba ka yi, ka kasanta nata sai ka ɗebe, hakan zai yi maka sauƙi. Za mu je misali na biyu, shine na division. Mai kallo zai ga mun ce 48 divided by 4. Wannan wani kan iya going da ya ce huɗu a cikin huɗu ɗaya, huɗu a cikin takwas biyu, ya samu sha biyunsa. Sai dai muka ce muna koyan ka'idar breaking of numbers, muna so ka kacancana ta don lissafi ɗin ya yi sauƙi. Sai mu ce to equals to, nan 40 ne da takwas, ga 40 plus 8, ana 48, divide by 4, a raba ta da huɗu. To, hudun kan nan sai ka ɗauki 40 ka raba ta da huɗu daban, ka ajiye ta a gefe. Ka ɗauki takwas ɗinka ka raba ta da huɗu, ita ma ka ajiye ta a gefe. Sai mu ce equals to open bracket 40 divide by 4, mun ware 40 ɗinmu mu raba ta da huɗu. Sai mu zo mu ɗauki takwas ɗinmu, ita ma mu raba ta da huɗu. Mun ware kowanne daban-daban. Sai mu ce equals to, mai kallo zai ga mun samu 40, ga 4 ga 0, easy number ce ita. Easy number, ka ajiye 0 ka na wucin gadi. Sai ka ce huɗu a rabawa mutum huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka miƙa ta ga mutum huɗu, kowa ya samu ɗaya, sai ka saka ɗayanka.
Idan ka saka ɗayan ka, ɗazu mun ce ka ajiye zeron ka, sai ka dawo da zeron ka. Ka dawo da zeron ka ka samu ɗazu, plus ɗinka, sai ka tara ta da waccan, sai ka sako da plus ɗinka, sai ka ce to takwas a raba ta gida huɗu, sai ka raba ta biyu, ka ba da ɗaya, biyu ka bayar, biyu ka bayar, biyu ka bayar, ka samu biyu. Muna da huɗu a cikin takwas guda biyu ko huɗu ko takwas a raba mutum huɗu, kowa zai samu biyu, sai mu saka biyun mu, sai mu ce equals to, ita ma dai kamar ɗazu, sai ka ce 11, 12, ka ƙara biyunka a kan 10, kana da 12 kenan, sai ka ce 12. Da kallo, wannan shine darasinmu na mental maths ƙarƙashin breaking of numbers. Sati da za mu shiga kuma za mu zo da compensation of numbers. In aka baka number, yaya za ka yi ka ɗebe ta ko ka tara ta ko ka raba ta ko kuma ka yi multiplication ɗinta? Za mu zo mu da wannan. Wannan shine ƙarshen breaking of numbers. Za mu zo sati da ya gabata da zai zo shi da compensation. Mai gida, wannan shine darasin mu na mental math na wannan sati ɗin. Ka mana subscribe, ka yi like, ka kuma yi share. Mun gode.